Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. Wannan wata waya ce da aka yi tsakanin Sheikh Ahmad Mahmud Maiduguri da Sheikh Sani Rabiu Alkanawi. Sakamakon shubuha, ƙarya da ƙazafi da kuma shaci faɗi da 'yan bida'a suke yaɗawa akan malaman sunna cewa wai Saudiya ne take ɗaukan nauyin abubuwa da suke yi na karatuttuka da raddi da warware shubuhohin 'yan bid'an Najeriya. Wai ana turo kuɗi duk wata a in riyals, su Malam Sani Rabiu Alkanawi da shi suke amfani wajen yaɗa wahabiyanci a Najeriya. To, wannan bidiyo dai ya zamo raba gardama domin Sheikh Sani Rabiu Alkanawi ya yi cikakken bayani akan wannan ƙarya da ƙazafi da suke yaɗawa. Mu saurara mu ji abin da malam ya faɗa.
Malam Sani Rabiu Alkanawi, likitan mahaukata. Kana jin mu? Assalamu alaikum, kana jin mu ne malam?
Eh, ina ji.
Ya yi daidai. To malam, yanzu duniya tana jin ka.
Na'am malam.
Eh, ga ni da al'umma ta muna zaune, duniya tana jin ka radau. Tambaya nake son maka.
Na'am malam.
Wannan dan gidan almiskin.
Na'am.
Ya yi mana kage malam. Wai ya ce dawan da muke Saudiya ne take sponsorin namu don mu bata al'umma, kuma muna yi ne don kuɗi. Wai ɗaya daga cikinmu ne ya tuba ya faɗa masa wannan labarin. Wai mun yi samu mu fita mu gaya duniya ko mu rantse. To yanzu ni dai na rantse ni wankake ne. Na kira Malam Musa Asadus Sunnah, shi ma ya rantse wankake ne. Yanzu sauran kai Malam Alkanawi, mu ka gaya duniya me ke tafiya. Ana sponsorin naka ko kana yi ne don kuɗi? Bismillah.
To, akaramuka Allahu, farko bayan na rantse zan ɗan yi wa'insu bayanai, amma farko ɓangaren rantsuwa, wallahi summa tallahi in na san wani da ya taɓa yi min aike daga Saudiya ko yake sa ni ne wani abu kaza da nufin yana bani wani abu, in ya rufan asiri Allah ya tona masa. Ni kuma in haka ne ana yi duk azumin da na yi tun daga farkon watan nan, Allah ka ballaya. Allah ka banni na yi kishirwar banza in dai an yi haka. Sannan abu na biyu, Malam Ahmad, ni abin da nake fahimta cikin zancensa, tunda fahimta shi ma ai faɗa ya yi, amma nasa ba shi da hujja in ya zarge mu da wannan, ba shi da hujja a shari'a ma.
Na'am.
Amma mu tun da shi ya yi magana muna da dalili mu fahimci wani abu a cikin zancensa. Ni abin da nake gani, saƙon da yake so ya isar, so yake ya roƙi mabiyansa kawai ƙofa kenan, cewa ana taimakawa waɗancan kuma na cikin ɗariƙa masu kuɗi ku zo ku taimaka. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, irin wannan ya taɓa yi. Akwai wani ɗan ɗariƙa da suke turowa, shi ma nan ɗan Maiduguri ne. Ya taɓa zuwa ina shiri ya kira, na yi masa raga-raga na lissashi, ya buɗo Jawahirul Ma'ani na biya masa karatu a ciki. To wannan abin sun ji haushi ya dame shi. Sai na ji ya fito yana wai wani ya gaya masa, wai wani ɗan izala, wai yana da wani shafi sai ya buɗe, wai sai su haɗa baki, wai da wani ɗan izala, wai duk ɗan izala ne a matsayin ɗan ɗariƙa ne ya bugo. Wai sai a yi tambaya sai a ƙure shi, sai a ce ai an ƙure 'yan Tijjaniya. Ni yawa wannan ƙajan. Kuma wallahi shi ma ban taɓa haɗa baki da wani ɗan ɗariƙa wai ya kira ba. Ba wani ɗan izala da muka haɗa baki da shi cewa wai ya kirawo a matsayin ya min tambaya. Shi ma idan da akwai ya ɓoye, shi ma Allah ya tona masa asiri. Sannan kuma sai abu na uku, akaramukallahu, ba cewa suke shi malamin hadisi ba ne, Hadda cewa ma yake da ka.
Wai ba?
To ina ya bar karɓar istinadi a magana? Ina ya bar karatun da ya cikin muqaddima na Muslim, sammu lana rijalakum? Haka Ibn al-Mubarak ke cewa al-isnadu min ad-dini, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a.
Hakan nan Sufyan yake cewa al-isnadu silahul mu'min. Hakan nan malamai suke cewa na'anu ummatul isnad. Wannan magana tasa ba ta da isnadi. Waye yake bayarwa, waye yake karɓowa, a account ɗin wa ake sawa, yaushe ne aka turo? Ni wallahi zan yi mamaki ba, dan ban taɓa ganin maha'inci in faɗa da kyau. Wallahi tun da nake a malamai na ɗariƙa ban taɓa ganin maha'inci wanda baya tsoron Allah irin Shatima Almiskin ba. Lokacin da na fara sanin kowaye shi, ya ɗauko littafi na Ibn al-Qayyim I'lamul Muwaqqi'ina, ya ce kana shaykhuna shadidat tajannubi lil mazahib al-arba'a, wanda har yau na yi karatu ina neman sa, ina neman mabiyansa da ɗalibansa lil mazahib al-arba'atin, duk duniya babu shi, daga aljihunsa yasa. To mutumin da yake ha'inci irin wannan, ni daman wallahi ma ya fito yayi sharri yayi kage, daman wannan haka suka gada. Imamu Suyuti yayi gaskiya gurin da ke magana akan hadisi mawdu'i, yake cewa wa sharruhum sufiyatun qad wada'u mu'tasibin al-ajra fi ma yaɗu. Yace mafiya sharri kizo maƙaryaci gurin ƙago ƙarya wa manzon Allah, ya ce su ne sufaye, suna tsammanin wai suna samun lada ne saboda yi wa manzon Allah ƙarya. To Malam Ahmad, mutumin da yi wa manzon Allah ƙarya, ai ba shakka dan yayi mana, dan yayi wa malamanmu. Kuma ni abin da nake fahimta gazawarsa ce ta bayyana. Ka san wannan hujja ne a wajen jahilai cewa ai ana ɗaukan nauyin mu ana. Ni wallahi ma idan yana da hanya da Sa'udiyar da za ta ba mu mu siyo littattafai na shewunan ɗariƙa na su Shehu Tijjani mu ƙara lissa su, wallahi ma mu yayi mana hanyar muna nema. Amma wallahi yanzu babu, ƙarya ne. Sannan abu na ƙarshe, ya ce wai kuma ba dan Allah ai muke ba.
Haka kuwa.
A'a, babu laifi in ya faɗi wannan, ai ya san gaibu. Shi da ya ce ana istikhara a hango wanda ke wuta da aljanna, to dan ya ce ya san zuciyarmu, ta yi istikhara yayi. Kila ya leƙa zuciyarka ne ya yi istikhara ya hango ba dan Allah ya kace ba. Kaga wannan kalmar kalma ce ta jahilci. Saboda duk yanda kaga mutum yana aiki yana kyautatawa, haƙƙi ne na Allah ka ce wai Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, bakka da haƙƙi. Sa'an nan duk yanda mutum ya kai ga wani aiki mummuna, bakka da yanci, bakka da haƙƙi kai masa hukunci. To wannan tsantsan jahilci ne ka dubi mutum ka ce wai ba dan Allah wa yake ba. Wannan yana nuna baka san Allah ba, baka san tauhidi ba, baka san musulunci ba. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya shirye shi, Allah ya sa ya gane. Amma dai wannan ba dalili ba ne. Mu ba cewa za ka yi rantsuwa ba, ka fito mu fito a zauna mu lissa ka kawai abin da mu muke so. Ba wai ka sa mu rantsuwa ba, karatu muke so ka samu. Fito kawai shine. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum Malam Ahmad.
To, alhamdulillah, a farko da ƙarshe wannan shine cikakken bayanin Sheikh Sani Rabiu Alkanawi dangane da wannan ƙarya da ƙazafi da zargi da 'yan bid'a suke yi domin wautar da hankalin mabiyansu. Suna so su gwada wa mabiyansu cewa ba don Allah su Malam Sani Alkanawi suke yi ba, ana biyan su ne don kuɗi suke yi. Dama haka abun yake, lokacin da mutum yake aikata ɓarna bayi so a gane shi sai ya maƙala ma wani. 'Yan bid'a dai kowa ya ga bidiyoyinsu, su ne suke karɓan kuɗi a hannun mabiya. Allah ya kare mu daga bid'a.